Uwanmu Fulani su dawo su ci gaba da hulɗoɗinsu kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake da wannan dama. Ɗiyansu su je makarantun boko kamar yadda 'ya'yan Hausawa suke zuwa makarantun boko. Marasa lafiya daga cikinsu su koma su ci gaba da zuwa asibitoci domin samun lafiya idan rashin lafiya ta kama su. Kamar ƙaramar hukumar Faskari mai wakiltar ta a zauren majalisar jiha, masu girma iyayen ƙasa, hakimin Faskari da na Mai Ruwa, hakimin Faskari da na Mai Ruwa, shugabanni, manya-manyan shugabanni na al'ummar Fulani da Hausawa, sauran jami'an tsaro, maza da mata, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina amfani da wannan dama domin in yi ma ɗaukacin al'umma waɗanda suka taru a wannan guri barka da zuwa, da fatan yanda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Abubuwan da muka haɗu domin shi, ma'ana sulhu domin zaman lafiya ya dawo na dindindin a ƙaramar hukumar mu ta Faskari, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da shi, Allah ya sanya mu tattauna alkhairi, Allah ya haɗa mu alkhairi, Allah ya sanya wannan zama da za mu yi, Allah ya ɗoran mana da zaman lafiya a wannan ƙaramar hukuma tamu. Babban makasudin zuwa wannan guri shine, kamar yadda na faɗa, domin a samu sulhu tsakanin al'ummarmu ta Hausawa da 'yan uwanmu Fulani na wannan ƙaramar hukuma tamu ta Faskari. Hakika mun lura duka duka fannonin nan guda biyu, da 'yan uwanmu Fulani da 'yan uwanmu Hausawa, kowa yana da buƙatar a zo a zauna lafiya, domin shi ne babban mafita a gurin al'ummarmu. Muna so don Allah duk abubuwan da suka faru a baya a taru a yafe ma juna. 'Yan uwanmu Fulani su dawo su ci gaba da hulɗoɗinsu kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake da wannan dama. Ɗiyansu su je makarantun boko kamar yadda 'ya'yan Hausawa suke zuwa makarantun boko. Marasa lafiya daga cikinsu su koma su ci gaba da zuwa asibitoci domin samun lafiya idan rashin lafiya ta kama su, kamar yadda su ma Hausawa suke da wannan dama. Hakanan su ci gaba da zuwa kasuwanni domin hudatayya ta yau da kullum, kamar yadda kowane ɗan ƙaramar hukumar Faskari yake da wannan dama. Wannan shine babban abin da muke fata. Mu kuma sauran al'umma ɓangaren Hausawa su tai cikin daji suna neman abincinsu, su je gonakai su nemi abincinsu, noma da kiwo gaba ɗaya, komi ya dawo kamar yadda muka gada tsakanin iyayenmu da kakanninmu. Wannan shine abin da ya kawo mu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya kawo mana wannan zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Na gode, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya, Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi.